Maryam Lawan Adam ɗauke da batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
To daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, daga nan shafin jaridar Inda Wanka zai fara ne da labarin nan ne da wata wutar daji da ba a san dalilin afkuwarta ba ta kama a ƙasar Isra'ila, wanda kuma har zuwa yanzu an gaza kashe ta. Ko da dai Firayim Ministan Isra'ila ya nemi sauran ƙasashe, musamman ma waɗanda suke da kyakkyawar alaƙa da su, da su kawo musu ɗauki domin ganin bayan wutar, tare da shan alwashin kawo ƙarshen ta ko ta halin ƙaƙa. Wannan labari dai ya yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma, musamman ma a shafukan sada zumuntar, inda wasu ke cewa Allah ya ƙara kaɗan ma suka gani tunda dai za su ke kashe musulman Falasɗinu ba ji ba gani, yayin da wasu kuma suke cewa Allah ya rufe asiri, amma dai wannan wutar da ta kama ci a garin alhakin mutanen Falasɗinu ne da suke ta kashewa, Allah ya fara musu hukunci tun yanzu. To labarinmu na gaba cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta shine labarin yadda aka ɗaura auren 'yan gidan gwamnan jihar Katsina, wato Umar Dikko Radda, inda aka hangi ƙawayen amarya da na ango sun yi wata shiga cikin wasu riguna da aka saka hoton angon da amarya tare da rubuta sunansu a jikin rigunan, wanda kuma taron shagalin bikin ya samu halartar al'umma da dama daga ciki da wajen ƙasar nan. Shi ma dai wannan labarin ya matuƙar ɗaukar hankalin al'umma, inda wasu ke cewa dama auren masu kuɗi ai sai abin da ka gani, yayin da wasu ke cewa ba wannan ya kamata gwamnan ya mayar da hankali kansa ba, kamata ya mayar da hankali kan garkuwa da mutane da ake a garin domin ganin ya kawo ƙarshen sa.
Sai kuma labarin yadda wani mawaƙi mai suna Zakin Ma'aiki ya saki wata waƙa wadda take ci gaba da yamutsa hazo a shafukan sada zumunta, wato waƙar Ya Barhama, kamar yadda za ku ji tsakure daga cikin waƙar.
Gausi ne, gausi ne, kai yaro faira ba ta rago ce ba. Ya Barhama, na kira ka baka ɗauka ba, na yi jinkiri kuma ban ƙara kira ba. Wayar ka switch off take, ba zan daina ba. Alo, alo ya baba, alo, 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 alo ya baba, alo, alo ya baba, alo Barhama, a ɗagan akwai magana ne. Salamu alaikum da aljanu da mutane, dan komai gausi ne haƙiƙar zane. Mun kiri ka gane kin nan halaka ne, a so gausi ba faɗa na zuwa mutane.
Wannan waƙa ta Ya Barhama dai ta yi matuƙar jan hankalin al'umma, inda wasu ke cewa da alama dai kiran da aka yi masa bai ji ba, ko kuma wayar tashi ce ta lalace. Yayin da wasu ke cewa banda rainin hankali, ina aka taɓa kiran mutum a waya bayan ya mutu, ko kuwa dama ana mutuwa a dawo ne?
Wasu kenan daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan kamfanin jaridar Inda Ranka ƙarƙashin jagorancin Kabiru Basiru Platan, ni ce taku har kullum Maryam Lawan Adam ke cewa ku ci gaba da bibiyar shafin jaridar Inda Ranka a manhajojinmu irin su Facebook, Instagram, Twitter wato X, har ma da TikTok, ko kuma a YouTube channel ɗinmu mai sunan Inda Ranka TV. Sai an jima.